Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a wancan karatun na baya mun tsaya inda Dul'ururu ya shige gaba ya tsaya a gaban Hannibal da Maruta. Ko daga nan haka sai kowa ya gyara tsayuwarsa. Haruta da Ibrahim Nil mai farin ido da Suwaina suka matso kusa suka jera a bayansa, wanda kuma shine wazirin kamfen. Dul'ururu ya ɗaga hannunsa sama ya fara karatun yanka. Da sunan Sarki Kuyuri Sa'ai, ɗan Kalbukus Sa'ai, ɗan Biyakuyi Sa'ai, ɗan Ururu na farkon lokaci, da sunan mai babban kabari, da sunan yardaddun idanu, da sunan babbar sifa, da sunan babban allo. Ni Dul'ururu, wakilin babba ɗan babba, wakilin kamfen a ƙasashen ƙasa, na yanke wa waɗannan kafirai guda takwas hukuncin kisa. To anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kada manta danna mana subscribe idan ba danna like na wannan bidiyo, kuna da tambaya ko fatan alheri a yi ta comment. Nan take daga sama taurari guda takwas suka bayyana a gaban Dul'ururu. Girman kowace tauraruwa bai fi faɗin hannu ba, amma ko kurma zai ji irin tararin izza da girman iko da ke tashi daga jikin waɗannan taurari. Kowace tauraruwa tana haske kamar rana. Idan ka lura sosai za ka ga sunaye akan kowace tauraruwa. Wannan sunaye ba wai ɗalasimai ba ne, ba kuma wani ƙulumboto ba ne, a'a, sunayen Sunusi ne a kai, su takwas kowa da tasu tauraruwa. Karo na farko gumi ya keto wa Nusi da Nostalgia, a fuskarsa akwai alamun firgici dangane da waɗannan taurari. Gashi dai taurarin ba su motsa ba, to amma kasancewarsa a wajen ita kaɗai ta razana kowa. Za ka iya cewa kamar abin nan ne da masana suke faɗa cewa mai izza da wuri yake gane babbar izza. Sunusi tuni suka ankare da waɗannan taurari kuma suke shirin yadda za su ɓullo musu. Ku jira a bayana, in ji Nostalgia, muryarta tana rawa. Eh? Sauran kwamandin suka buɗe baki suna kallon Nostalgia, babu shirin haka. Hasali ma babu wani lokaci a baya da Nostalgia ta taɓa yin irin waɗannan kalami. Amma a cikin muryarta babu wasa ko kaɗan. Dukkaninsu sun san cewa lallai yadda ta ce su jera a bayanta to da gasken take, tana buƙatar su jera a bayanta. Namarudu bai tanka ba ya koma bayan Nostalgia ya tsaya, shi kuma Babara ganin sauran sun ƙi bin umarnin Nostalgia ya sa ya yanke shawara ya hau layi ya bi bayanta. Na ukun shine Inara, amma kana ganin idanun Inara ka san akwai damuwa a ciki, ba wai tsoro ba ne, kuma ba wai kunyar tsayawa a bayan mace yake ji ba, to amma kana ganinsa za ka fuskanci cewa akwai damuwa a tattare da shi. Kuma mai Nostalgia take niyyar yi bai aminta da shi ba, to amma dole ya yi biyayya saboda ko ba komai ai matar sarki sarauniya ce. Duk da cewa shi a nasa ganin yana ganin shi ne ya kamata ya tsaya a gaba domin ya kare martabarta. A ɗaya ɓangaren kuma Nusi ce ta ja tinga a gefen Nostalgia ta ɗora hannayenta guda biyu a kan ƙasa. Iliyasisi ya dubi Nusi jikinsa na rawa. ‘Yar'uwa, kada fasahan nan take za ki yi amfani da ita. Wani murmushi ne mai cike da ɓacin rai ya zo gefen bakin Nusi ya tsaya. Burina na ga Ahmad a kan kujerar doron ƙasa ta farko, duk abin da na mallaka da ruhina da izzata duk nasa ne. Iliyaziz ya yi mata wani kallo mai cike da mamaki da ɗimuwa haɗe da tausayi, amma bai ce komai ba, kawai ya bi layi a bayanta. Cokali shi ma ya hau layi. Nazara kawai murmushi ya yi, sannan ya ƙara kusa da ya matsa kusa da Nusi ya ɗora hannunsa a kan kafaɗarta. Nan take sinadarin na girinkinsa da izzarsa suka fara fita daga jikin hannunsa suna shiga jikinta. Nusi ta kalle shi ta ajiye zuciya ta buɗe baki za ta yi magana, amma ya riga ta. In dai kina so na bari ki yi wannan aiki to dole ke ma ki bari na taimaka miki. Kada ki manta na zo wannan tafiya ne domin ke kaɗai ba don kowa ba. Duk wannan abubuwa na faruwa, Inara na gefe yana tunani a cikin ransa, wai shin ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa Ahmad na kasancewa tare da shi da kare shi tare da shi da iyalansa? Ya dubi Nusi da Nostalgia ya girgiza kai. Shi ma ya san bai cika wannan al'amari ba a yadda abin yake tafiya.
Shi ake karewa, ba wai shi ne yake kare su ba. Dul'ururu ya miƙa hannunsa kan taurarin da ke gabansa cikin kwanciyar hankali. "Ina miƙa rayukan wannan kafirai takwas zuwa gare ka," in ji Dul'ururu. Ga dukkan alamu wani shiri da Nusi da Nostalgia suke ko kaɗan bai dame shi ba. Ya yadda ya kuma aminta da ƙarfin ikon fasaharsa. Tauraruwa ta farko da Dul'ururu ya fara kai hannu kanta tauraruwar Nusi ce. Hannunsa na shirin murƙushe tauraruwar, Inara ya kukan kura, ya tsalle sama, ya kira ɗalasimin kaban shi su. Nan take ɓace daga inda yake ya bayyana a gaban Dul'ururu. Hannunsa na hagu yana ɗauke da hannun aradu, na dama kuma yana ɗauke da babbar takobi. A ransa yana cewa, "Zan sadaukar da raina in dai zan iya kare iyalan shugaba Ahmad." Abin ya ba wa Dul'ururu da kowa a wajen mamaki. Ratar da ke tsakaninsu ba ƙarama ba ce, ta yadda Iliyasis yana ganin Inara kawai jefar da rayuwarsa yake sanyi a banza, domin ko babu wata hanya da zai iya cin galaba a kan sarki Dul'ururu, sarki bisa doron ƙasa na biyu. Dul'ururu ya saki tauraruwar Nusi ya tafi ta Inara, sannan ya shaƙi wuyan Inara da ɗaya hannunsa, ya yi walanƙeƙeluwa da shi ya buga shi da ƙasa. Sai da ƙasa wajen ta dare gida biyu saboda tsabagen ƙarfin bugu. Ba da ban Inara ya yi sauri ya juye zuwa walƙiya ba, da tuni ƙasusuwan jikinsa da kayan cikinsa sun ruɓurɓushe. Dul'ururu ya miƙa hannunsa ya tatsile tauraruwar Inara, amma kawai sai aka ga ya canza shawara, ya saki tauraruwar ya danna kan Inara a ƙasa da hannunsa guda biyu, sannan ya dunƙule hannunsa ya fara dukan fuskar Inara. Ga shi dai jikin Inara na walƙiya ne, amma duk sanda hannun Dul'ururu ya haɗu da fuskarsa sai kaga jini ya yi feshi. "Kamar kai ɗan tatsitsin kiyashi za ka tare ni, wannan cin mutunci na ne a duk tsawon rayuwata. Ni Dul'ururu ɗa ne a wajen babba ɗan babba, kana tunanin za ka iya tarayyari Madumaƙi su kai tsaye ne? Baka isa ba, to amma ni ka rena ni, kana ganin za ka iya tarata, kana tunanin zan yafe maka kawai saboda rauninka, saboda kai yaro ne. Bar ka ji na gaya ma, ko a doron ƙasa ta farko ba na yadda da raini, duk wanda ya nuna Dumaƙi su ya fi ni sai na ga bayansa, balantana kai wani ɗan tatsitsi kiyashi." Yana magana yana dukan fuskar Inara, tun Inara yana ihu har sai da ya daina magana. Jikinsa ya canza daga walƙiya zuwa tsoka saboda ba ma shi da ƙarfin da zai iya riƙe jikin nasa a matsayin walƙiya. Kwamandin Ahmad suka rankayo da gudu domin ceto Inara, amma su Suwaina suka shiga gabansu suka tare su. Ana cikin wannan hali Inara ya riga ya ɗeba haso daga rayuwa. Wani saurayi sanye da ‘yar shara ya bayyana a bayan Dul'ururu. Yana bayyana ya miƙa hannu ya riƙe hannun Dul'ururu yana cewa, "Ba ka ganin ya ishe ka haka, yaro?" A hankali Dul'ururu ya juyo ya kalli wanda ya riƙe masa hannu, inda ya yi arba da saurayi dogon gandar waɗa mai Tambarin Miyura a goshinsa. Idanun saurayin na dama a rufe suke da wani jan ƙyalle wanda ya rufe idonsa ruf, ta yadda ba ka iya ta yadda duk iyakacin idon nasa ba a ganin su ko kaɗan. Daga saman ƙyallen za ka hangi wani dogon tabo alamun yankan wuƙa ko kuma takobi, wanda ya riga ya warke da daɗewa, amma duk da haka ana ƙiyasta zurfinsa, wataƙila saboda ingancin makamin da ya aiwatar da wannan yanka. Idan ka juyo kan idanun saurayin na hagu, za ka ga suna ɗauke da hoton miyurar da ke goshinsa, wato kamar ka ce an matse miyurar da ke kan goshin nasa, an rage mata girma, an saka ta a cikin idon ta maye gurbin baƙin da ke tsakiyar idon nasa. Wato ganin wannan ido kaɗai firgici ne matuƙa. To amma abin tambaya a nan shi ne, idan har wannan saurayi ya iya bayyana idanunsa na hagu ba tare da damuwa ba, to ko mai zai saka ya rufe idanunsa na hagu da jan ƙyalle? Wataƙila masifar da ke cikin idanun nan na hagu da ya rufe, wataƙila kuma ta ma fi ta ɓangaren idanun daman da ya buɗe wanda ake ganin miyura a cikinsa. To tun da ba mu da amsar wannan tambaya sai dai hasashe, bari mu koma kan gashin wannan saurayi. Gashi ne jajawur kamar wuta, an gyara shi, an wanke shi, an killata shi. Tun daga nesa za ka hango ƙyallinsa, idan rana ta haska sai ka ga kamar wuta ake hurawa a kansa. Dul'ururu shi ne mutum na farko da ya fara gane wannan saurayi. Ya ajiye zuciya, Ahmad Wilberforce, dama kai muke jira a nan, in ji Dul'ururu kenan. Ahmad ya ɗan murmushi ya ce, da ka turo, ai da tuntuni na zo. Dul'ururu ya taɓe baki jin izgilin da Ahmad ya yi masa. Maimakon ya mai da martani da baki, kawai sai ya nuna Ahmad da ɗan yatsansa ƙarami na dama. Nan take wani dunƙulen baƙin haske ya tattara a tsinin ɗan yatsansa ya fita burtu kan Ahmad. Ko da ganin haka sai Ahmad ya fidda hannunsa na hagu, tunda na daman har yanzu yana riƙe da Dul'ururu, yadda ki iskar gabansa sannan yadda ki ta bayansa. Daidai wajen da ya daka wata ‘'yar taga kamu biyu ta bayyana, ɗaya a gabansa ɗaya kuma a bayansa. Jikin tagar da nagirinki aka yi shi zirya, sannan ba a hango komai a ciki sai duhu mara iyaka mara ƙarshe. Harin da Dul'ururu ya aiko masa ya shige ta cikin tagar da ke gabansa, sannan ya ɓullo ta tagar da ke bayansa. Ibrahim Nil ya yi rashin sa'a shine a saitin bayan Ahmad. Ai kuwa kafin ya ankare harin ya yi gaba da shi. Idan da ana abin ya tsaya to da da sauƙi, amma kafin Ibrahim Nil ya ankara hasken ya juye zuwa jerin taurari 100 a layi. Taurarin suka yi kan Ibrahim Nil suka daki ƙirjinsa suka tarwatse. Duk faɗin garin Faideba babu inda ba a ji ƙara wannan taurari ba. Ƙura ta turnuƙe sama, ƙasa ta tsatsage, kai ka ce haka aka yi aka daddare ta. Har yanzu Ahmad na riƙe da hannun Dul'ururu, shi kuma Dul'ururu ya ƙi sauka daga kan ruwan cikin Inara. Za ka iya cewa Dul'ururu bai damu da abin da ya yi wa Ibrahim Nil ba. Wataƙila bai damu da abokin tafiyar tasa ba, ko kuma ya yadda da ƙwarin abokin tafiyar tasa. To amma da dama za su yadda cewa ko tsumin tauri irin na sarkin sarki mutum ya sha, harin nan na Dul'ururu zai iya kai shi ƙasa, saboda al'amarin fa ba ƙarami ba ne. Abin mamakin shine ƙurar tana lafa a kango Ibrahim Nil a tsaye yana riƙe da wata budurwa a gabansa. Budurwar ta samu sassaɓawar kamanni musamman a ƙirjinta wanda yake a fafake da kuma hannunta na hagu wanda ya riga ya gutsire. Amma duk da haka idan ka kalli fuskarta za ka gane cewa ba wata bace illa Suwaina, ba ta motsi ko kaɗan, kuma ko makaho idan ya shafa ya san ta mutu. A lokacin da ta mutu idanunta suna kan Ibrahim Nil kuma tana hararsa. Bayan ɗan lokaci ana kallon kallo tsakanin Ahmad da Dul'ururu, sai Dul'ururu ya yi ajiyar zuciya ya ɗaga Inara. Ganin ya ɗaga Inara, shi ma Ahmad ya saki hannunsa. Lucy ta gabato ta ɗauki Inara domin duba ciwukansa, ko ba kuma ita ce likitan tafiya. A ɓangare guda kuma yaƙi ya dawo sabo, kwamandin Ahmad na bayansa kamar yadda su Haruta da Maruta da Hannibal suka bi bayan Dul'ururu. Ana wannan hali ne aka jiyo muryar Ibrahim Nil yana masifa. Wai kai Dul'ururu, me matsalar ka ne? Ka ringa saita hare-harenka daidai da daidai. Yanzu gashi ka yi mana asara. Dul'ururu ya juya ya kalli Ibrahim Nil ya ce, kana da sauran 5 kuma za ka iya haɗa wata idan kana so. Saboda haka bana ganin akwai matsala a ciki. Ibrahim Nil ya cije baki. Ga dukkan alamu kalaman Dul'ururu ba su yi masa daɗi ba ko kaɗan. Haba Dul'ururu, ka san tsadar haɗa kowace ɗaya a cikin waɗannan mutum-mutumi? Kullum tadirai na surutu yake min akan ina ɗebe lalitan masarauta, bai san wahalar da ake sha wajen haɗa su ba. Yanzu gashi ka to na ji, ka rubuta akan sunana zan biya rabi, in ji Dul'ururu. Hannibal ya dubi Ibrahim Nil yana murmushi yana cewa, amma dai ka san na ga abin da kai ko? Da ka ga dama da za ka iya kaucewa harin. Dama dai kana so ka ɗebi wani abu a cikin asusun Dul'ururu, shi sa ka yi amfani da Suwaina ka kare. Ibrahim Nil ya riƙe bakinsa da hannu yana yi wa Hannibal inkiya da ya maza ya shiru kafin Dul'ururu ya gane abin da ake ciki. A ɗaya ɓangaren kuma Nostalgia tana riƙe da hannun Ahmad tana yi masa murmushi. Wai sai da ka rufe idon nan ka ji daɗi, da Nostalgia. Ahmad ya ɗan yi dariya kaɗan yana tunano tattaunawa da suka yi da ita akan idanun ido. Idonsa lafiya ƙalau yake, ba shi da wata matsala. Babare ya leƙo ta gefe ya yi wa Ahmad gwalo yana cewa, haha, na gaya maka idan ka makance babu wacce za ta ƙara kula ka. Ilyasisis ya gabato gaban Ahmad yana gyaɗa kai cikin jinjina. Wata nawa kenan rabon da muga juna? Wata 3 kacal, amma har ka kai wannan mataki na izza, lallai jinjina a gare ka, in ji Ilyasis. A Ilyasisi Sisi. Ahmad ya janyo Ilyasis kusa da shi yana murmushi, yana ƙara tsokanarsa yana maimaita suna Ilyasisi Sisi Sisi.
Wata 8 kenan fa, mugayen aljanun can ƙasa suka ƙara danna ni har sai da muka je ƙasa ta 10, inda kuma babu inda za mu ƙara yi. Tafiyar lokaci a can yana da bambanci da wannan duniya, kamar yadda kuka sani a cikin Non-Touch Taker. Ilyas ya gyaɗa kai, na gane, to amma na meye duk sanda za ka kira sunana sai ka ƙara sisi sisi a ƙarshe? Kafin Ahmad ya ba da amsa, cokali ya duro, a Ilyas sisi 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 sisi, haha, gaskiya Ahmad ka iya saka suna, me zai hana kawai mu canza sunan ya koma Iliya sisi sisi sisi? Rufe mana baki cokali. Ilyas ya kai masa sura. Nazara kawai gyaɗa wa Ahmad kai yayi, ya ɗaga masa ɗan yatsa alamun jinjina. Lamarudu wanda ke kusa da shi hararsa ya yi, a ganinsa ya kamata Nazara ya matso kusa da shi ya kuma kwashi gaisuwa. A wani salo na nuna kowa yadda ake yi, ya gabato gaban Ahmad ya zube a ƙasa kan gwiwoyinsa ya kwashi gaisuwa. Na gaya maka ka daina durƙusawa, babu wani bil'adama da ya isa ka durƙusa masa, in ji Ahmad kenan. Lamarudu ya kalli Ahmad ya haɗe gira yana mamakin abin da Ahmad ya faɗa. To amma shugaba Ahmad, ai bana jin har yanzu kana sahun bil'adama. A wajen kyawu ka ɗara manyan fararen aljanu, a wajen izza ka fi Arion, a wajen nutsuwa da lissafi ka fi Aldama, a wajen fushi ka fi baƙin shaiɗan, a wajen fasaha ka fi Hidaya. Kai! Dan Allah ka yi shiru. Ahmad ya toshe kunnensa da hannu biyu. Kullum haka kake fama kana kuranta ni. Ko a lokacin suna cikin halwa sai da Dul'ururu ya dage akan sai ya rubuta littafi na musamman akan Ahmad saboda yabansa. A can gefe Nusi ta gama yi wa Inara magani, amma ya kasa gabatuwa gaban Ahmad. Kuka kawai yake tsawon lokaci bai ce komai ba, ya kasa ma haɗa ido da Ahmad. Har kullum shi da ya kamata a ce shi ne yake kare iyalan Ahmad, amma shi ake karewa. A ransa yana ji cewa ba shi da wani amfani. Nusi ta riƙe hannunsa ta ja shi har zuwa gaban Ahmad. Ahmad, ga Inara, shi kaɗai ne tare abokan gaba kai tsaye don ya kare mu a duk cikin kwamandinka. Ahmad ya rugo ya rungume Inara. Inara, ka san me? Ahmad ya ɗan yi shiru yana nazarin fuskar Inara kafin ya fashe da dariya yana nuna kumburarriyar fuska. Ku duba ku ga fuskar Inara, irin haka fuskar nostalgia take yi idan ta tashi daga bacci. Ko da jin haka sai kowa ya fashe da dariya. Nan take Inara ya daina kuka ya goge hawayensa. Ahmad ya dubi Nusi, ita ma Nusi ta dube shi. Kafin ya ce wani abu Nusi ta gabato ta riƙe masa hannu. A cikin idanun Nusi babu wani kokonto akan ƙaunar da take yi wa Ahmad. Tuni ta daina ɓoye komai. Sai dai kuma kash, Dul'ururu ba shi da niyyar barin Nusi ta gana da Ahmad. Ahmad, ga naka saƙon, in ji Dul'ururu. Ya ɗaga rijistar da ke hannunsa sama ya nuna wa Ahmad shafi na 4. Kai an sa Ahmad Wilberforce. Martabar haifaffen ɗa, jinin tawaye, zuri'an marigayi Aldama. Laifi na farko, cin mutuncin sarakunan Jinzidal. Laifi na biyu, kawo cikas ga cinikin bayi. Laifi na uku, rashin girmama manya. Laifi na huɗu, horar da maƙiyan manya a fannin izza. Laifi na huɗu, alaƙa da Hidaya baƙar wuta, babban maƙiyar babban masarauta. Laifi na biyar, kawo cikas ga rukunin Jinzidal. Laifi na shida, mallakar littafin takobi. Laifi na bakwai, kashe ɗaya daga cikin Ashura, wato marigayi Uzunu Ududu. Laifi na takwas, keta alfarmar kurkukun bango. Laifi na tara, haɗa kai da baƙaƙen aljanu. Laifi na 10, karɓar ruhin Tariful Fakta. Laifi na 11, haɗa kai da Tariful Fakta. Wannan kaɗan ne daga cikin manyan laifukanka. Wannan laifuka sun ɓata maka suna sosai, haɓɓacin sunanka ya kai lamba ta 982. Dul'ururu ya ja dogon numfashi gami da shafa gemunsa ya fuskanci Ahmad ya ce, Ahmad, ka aikata laifuka da dama kamar yadda na lissafa maka, har da ma waɗanda ban faɗa ba. Amma ka yi sani cewa lokacin kamfen lokaci ne na yafiya, faɗi ra'ayinka na ji. Za ka karɓi gaskiya ka goyi bayan manya, ko kuwa za ka bijire ka faɗa cikin ɓatattu kafirai? To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 4, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Magajin Wilberforce.
Wacce take yaɗa shirye-shiryenta akan YouTube. Kada a manta da mana subscribe don ba danna like na wannan bidiyo. In kuma kuna da comment ko fatan alheri, a yi shi a ƙasa. Bisalam.